Alhamdulillah, masha Allah, kai tsaye kenan. Barkanmu da kasancewa kuma barkanmu da saduwa ga masu bibiyar mu kuma masu sauraron mu a wannan rana ta Litinin 16 ga watan 10 ta shekara 2023, bayan shekara 2023. Kamar yadda kowa yake kallo, ga mu kai tsaye a wannan rana gurin da kamar da kuke kallo da girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda daga hawarsa karagar wannan kujera ta mulki, kamar da kowa ya sani, bisa irin alƙawarurruka da ya yi tun a gabar da ake yaƙin neman zaɓe. Na gaya maka mutane, tun a gabar da ake gudanar da yaƙin neman zaɓe, inda ya yi alkawari ko kuma ya alƙawarantawa al'ummar jihar Kano cewa idan Allah ya bashi wannan dama, za a yi dukkan mai yiwuwa ganin an ba wa yaranmu na firamare ilimi kyauta, tare da ba su kayan aiki kyauta wanda ya shafi uniform, ya shafi takalma, ya shafi littattafai wanda yake na rubutu da na karatu, da kuma chalk wanda shine zan iya cewa abubuwa da duster wanda yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke na harkar koyarwa, koya da koyarwa. Kamar yadda kowa yake kallo, wannan guri gashi nan kaya ne, kuma za mu zagaya ko ina domin gabatarwa da mutane abubuwan da suke wannan guri. Kamar yadda kowa yake kallo, ga mu a wannan guri ba dan yi haƙuri, gobe ta baya da Allah ya haƙuri. Kamar da kowa yake kallo, ga mu a wannan guri kuma wanda kai tsaye muke nuna wa masu kallon mu da sauraron mu abubuwan da suke gudana wannan guri da abubuwan da ke wannan guri. Kamar yadda kowa ya gani, nan abin da nake nunawa wato chalk ne kawai wanda za mu iya kiransa da alli. An yi haƙuri, chalk ne wanda za mu iya kiransa da alli kenan, wanda gwamnatin jihar Kano ta samar domin a raba faɗin makarantunmu na firamare da suke cikin jihar Kano, domin a samu dama a sauƙaƙa harkar koyarwa, koya da koyarwa a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, nan duka chalk ne gashi nan gaba ɗaya wanda za a rabar a wannan rana domin a tura dukkanin makarantu da ke faɗin jihar Kano don su ci gaba da abubuwa wanda suka shafi koyo da koyarwa. Nan kamar yadda kuke kallo, chalk ne gaba ɗaya gashi nan, za ku ga tudunsa tun daga ƙasa. Daga nan kuma ga littattafai nan kamar da kuke kallo, wanda zai zamanto littafi ne kamar notebook, ga su nan kala-kala wanda wannan gwamnati samar. Kamar da kuke kallo, ga su nan, banda nan ɓangaren da magama na chalk, nan kuma ɓangaren ne na littattafai. Ga su nan mun shigo har ciki domin nuna wa masu kallon mu da sauraron mu. Nan gurin shine kamar da kuke kallo, littattafai ne nan gaba ɗaya, ga su nan tun daga ƙasa har sama, wanda cikin ikon Allah, cikin yardarsa, za a rabar da su a wannan rana kamar yadda al'umma suke kallo. Kuma nan ba da jima ban Allah da mai girma gwamna zai zo ya jagoranci wannan rabe-raben kaya wanda an Allah ya da za a wannan. Nan ma dai kamar da kuke kallo, nan kuma littattafai ne a cikin wannan kwalin da kuke gani. Wancan littattafai ne na rubutu wanda za mu iya cewa kamar notebook kenan. Wannan kuma littattafai ne shi kuma wanda za mu iya cewa littafi ne na koyon karatu. Kamar yadda masu kallon mu kuke kallo, wannan su littattafai ga su nan, ga samfur ɗinsu. Kamar yadda kuke kallo, littattafai ne wanda shi kuma na koyon karatu ne, kamar yadda wancan yake shi kuma na rubutu. Ga su nan, kalolinsu su ne a cikin wannan kwalaye kala-kala kuma daban-daban, wanda duk za a rabarwa da wayannan ɗalibai ko kuma in ce wayannan yara wayanda suke kan shirin koyo da koyarwa na wannan karatu. Kamar da kuke kallo, kayan ne nan birjik tun daga nan har ƙarshe. Kuma cikin ikon Allah zan shiga daki-daki, sau ba sau, zan nuna wa al'umma duka abubuwan da suke wannan guri. Can kamar da kuke kallo, farko alli ne, nan kuma littattafai ne wanda yake notebook da textbook, ga su nan. Zan ci gaba da nuna wa mutane. Nan ma kuka duba, littattafai ne na koyon karatu, ga shi nan kamar da kuke kallo, su ne littattafan duka gaba ɗaya, ga su nan kala-kala kamar da kowa yake kallo. Eh, za mu je nan ma duka ga su nan. Ina dai tafiya ina ta nuna wa mutane abubuwan da suke gudana a wajen. A wallahi ban gani ba. Kamar yadda kuke kallo, su ne nan suke ta gudana.
Isa, Isa. Hajiya, sannunmu ya gida. Kamar da kuke kallo nan kuma gashi nan buhu-buhu ne na kayan ɗalibai. Kamar wannan buhun da nake nuna muku, za ku ga uniform ne na ɗalibai mata, gashi nan blue uniform. Nan kuma idan na matso nan gaba, shi kuma uniform ne na ɗalibai maza, kamar da kuke kallo, gashi nan white. Nan dai duka wayannan gaba ɗaya uniform ne kamar yadda kowa yake kallo. Gashi nan, nan ma duka littattafai ne na koyon karatu, ga su nan kala daban-daban a wannan wuri. Ga su nan dukansu English language class, ga wasu ma duka a nan ma dai su ne kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Nan ma dai wannan kwali da kuke gani ko kwalaye da kuke gani gaba ɗaya, dukansu littattafai ne na koyon karatu. Gashi nan kamar yadda kuke kallo duka gaba ɗaya. Nan ma dai su ne, ga su nan kala-kala kamar yadda kuke kallo, duk su ne a wannan wuri. Nan ma dai duka dai nan duk littattafan ka ɗauke su dukkan su gaba ɗaya a littattafai ne na koyon karatu ga duka wa'annan yara. Nan kuma ɓangare ne na tabarmi, wanda su ma wannan kamar da kuke kallo a yau mai girma gwamna zai jagoranta da raba wa'annan kaya. Nan ma kun gani wasu littattafai ne nan gurin, ga littattafai wanda suke na rubutu, ga maset kala-kala, ga biro kala-kala, duka ga su, ga kuma kalolin kayan koyo na yara na zamani kamar da kuke kallo, dukansu gaba ɗaya su ne a wannan guri kamar da kuke kallo. Ga su nan, nan ma dai kamar da kuke kallo buhuna ne wanda kuke gani kayan yara. In za ku duba wannan buhun, gashi an rubuta Dala Local Government, za ku ga an rubuta na mata, wato ana nufin wannan buhu ne daga cikin buhuna da aka ware wa ƙaramar hukumar Dala, wanda kuma kayan mata ne a nan, kuma tuni kayan mazan shi ma ya zama ready a Allah yadda. Nan ma za ku duba ga nan ma Ajingi Local Government, shi ma wannan na mata ne, shi ma kayan ƙaramar hukumar Ajingi kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Duk dai nan dai gashi nan, nan ma kaya ne kala-kala ko kuma littattafai ne na koyon karatu kala-kala, wanda a yau mai girma a zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, gwamna mai ƙaunar al'ummarsa, gwamna mai kishin al'ummarsa, kuma gwamna mai ganin cewa babu wani abu da ke gabansa illa a tabbatar da nagartaccen ilimi, lafiya da dukkan abubuwa na more rayuwa da suka shafi wannan jiha. Kuma kamar da kuke kallo nan ma gashi nan dai kuna kallo kala-kala ga su nan. Nan kuma zan iya cewa rijistoci ne, ga su nan kala-kala, ga rijista, ga kuma abubuwa wanda yake na malamai wanda su dinga cike abubuwa irin su schema box su those dai, gashi nan dai abubuwa. Wannan kamar yadda zan duba ko kuma nake kallo, abubuwa ne kamar wanda suka shafi malamai, tunda abu ne wanda ya shafi registered da dukkan abubuwa wanda suka shafi makaranta don ganin cewa an gudanar da ita. Nan kuma kamar yadda kuke kallo tebura ne na zaman yara a cikin makarantu, ga su nan yau da girma gwamna su ma zai kaddamar da sample ɗinsu. Ga su nan kamar da kuke gani, ga tebur ne ga shi nan, at least yara uku haka ko huɗu za su iya zama a lokaci guda. Shine ga su nan kala-kala a wannan guri. Babu shakka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, duba da yadda wannan abubuwa suke gudana da kuma yadda mai girma gwamna a koda yaushe ba shi da aiki illa bujiro da ayyuka wanda za su kawo jihar Kano ci gaba, bujiro da ayyuka wanda za su taimaki jihar Kano, bujiro da ayyuka wanda za su taimaki al'ummar jihar Kano. Shi yasa a kullum burinsa ya ga abubuwan alkhairi irin waɗannan suna faruwa, suna tabbata. Kamar da kuke kallo nan da gashi nan gurin uniform ne, kamar da na gaya muku, uniform na mata, wanda nan kaga za ku duba gashi nan Kunci Local Government, su ma wannan kayan su ne. Nan za ku duba gashi Sumaila Local Government ne, su ma nasu ne. Nan a ƙasa ma in za ku duba gashi nan Dawakin Kudu Local Government, su ma wannan kayan su ne. To da duk da wata ƙaramar hukuma da kuka sani da ke faɗin jihar Kano, akwai buhunan su, akwai kayan su wanda za su ɗauka su koma ƙananan hukumomi su lissafa. Daman already sun lissafa makarantu wanda suke cikin ƙananan hukumomin su wanda za a raba wa'annan abubuwa a tura kowace makaranta, ya zamanto ɗalibai da ke wannan makaranta su ma sun rabauta da shiri na kayan arziki ko ma na kabakin arziki wanda mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya samar domin ci gaba da bawa harkar ilimi gudunmuwa da kuma ci gaba da bawa harkar ilimi kulawa don ganin cewa an samu nagartaccen ilimi da kuma nagartaccen malamai wanda za su zauna domin su koyar da ɗalibai, ganin cewa Yaranmu na yau sun zama manyan gobe, kuma manyan gobe masu daraja, masu albarka. Babu shakka, kamar yadda masu kallon mu kuke kallo kenan, wayannan su ne kayayyaki wanda kuma nan ba da jima ban Allah yadda za mu zo mu sa muku wannan shiri kai tsaye yayin da mai girma gwamna ya shigo domin fara gabatar da wannan shiri. Na gode ƙwarai da gaske.